Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na mai albarka na Juma'a. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na mai albarka na Barka da Juma'a. Kafin mu tafi, mun kwana a kabari. Ba wai cikin kabari ba, mun kwana akan tambayoyi da ake wa 'yan uwanmu da mu kanmu da dukkan wanda ya mutu a cikin kabari. Ya tabbata a cikin hadisi, mala'iku biyu za su zo. Tambayoyi ne za su yi guda uku. Saboda kamala da adalci na Allah, sai ya ba da tambayoyin tun kafin ranar jarabawa ta zo. Allah ya ji kan wani malaminmu, ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Duk da a ƙasar Hausa in an ce Allah ya ji kan mutum ana nufin ya mutu, yana nan raye. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Idan za mu yi karatu a makaranta, sai ya ba mu amsu tambayoyin da zai yi ranar jarabawa. A ranar da za a fara karatun, ranar zai ba tambayoyin. Da aka yi macca, yana da gogewa ta addini, ya ce yo ba Allah ya gaya mana tambayoyin kabari ba, kuma kowa ne zai ci? Da suka matsa masa ya ce to nawa muke bawa assignment su ci zero? A ba su aikin gida su tafi, a ce nan da sati 2 su kawo, wani ya zo bai yi ba, wani ya zo ya ci zero. Ya ce ai tambaya saninta baya nuna za a ci. Ya ce tun da Allah ya gaya mana tambayoyin da zai mana a kabari kuma wasu suka waɗi. Tambayoyi ne guda uku, amma dai ba OBJ ba ne, ba su da option, open-ended question ne, ba yes ko no ba ne. Na ɗaya za su ce man rabbuka, wa ma dinuka, wa ma nabiyika, ko ma za ƙala li hadha rajulul ladhi bu'ista. Na ɗaya, wane ne Ubangijinka, menene addininka, me za ka ce dangane da wannan bawan Allah da aka aiko maka? Na farko sai Allah subhanahu wata'ala ya yabi wasu a cikin alƙur'aninsa mai girma, yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yusabbitu Allahu alladhina amanu biqawli thabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu ma yasha. Sai Allah ya tabbatar da wasu. Wa'in suwaye za a tabbatar? Ya ce wa'inda suka yi imani bi qawli thabit, da tabbataccen zance. Sai masu tafsiri a cikin sahabbai da wasunsu suka ce wannan shine Allah zai tabbatar da su a kabari lokacin da aka yi musu wannan tambayar. Ana cewa man rabbuka, sai su ce rabbi Allahu, Ubangijinmu shine Allah, wanda ya halicce mu, wanda ya cancanci mu bauta masa, wanda muka yi bauta. Sai ka ji bayanai. Ce ma dinuka, sai su ce addinin mu shine addinin musulunci, wanda ma'aiki ya zo mana da shi, muka same shi fari kalwan kake, ya zama mana shine hanyar da muka tafi da rayuwarmu. Sai ka ji bayani. Sai a ce me za ku ce dangane da wannan mutumi da muka aiko? Zai ce yo ai shine fitilanmu, shine abin koyinmu, shine inuwanmu, shine ƙuduwanmu, da shi muka jingina, mu shine mu, da ba dan shi ba da ba mu shirya ba. Shine Allah ya tseratar da mu daga azabar kabari da rayuwa ta jahiliya da shi. Ta su faɗi duk abin da suke. Bahaushe yake cewa wai in mutum ya mutu za a ce wai ya riga mu gidan gaskiya. To shine wannan zai sabbitin lahu ɗin. A ranar baka isa ka faɗi maganar da ba a kanta ka rayu ba. Idan ba rabbiyar lahu ba a ayyukanka ka raba hanya. Shi yasa aka faɗi suwaye ba za su iya amsa wannan tambayoyin na kabari ba. Daga ciki akwai kafirai da munafukai. To mutum yana amsa wannan. Allah ya ji kan wani malamin mufiya mai albarka, ya ƙara wa rayuwarsa albarka, yake cewa daga nan mutum zai yi arzikin da ba shi ba tsiya. In ya amsa wannan tambayar sai a bujiro masa da wuta, sai a ce masa ga gidanka, da ba don ka shiryu ba, yanzu Allah ya tseratar da kai. Sai a kawo masa gidansa na aljanna, ya hankoran shiga, a ce jira mana, ƙanshinsa da komai da ni'iman nan zai zo ya same ka. Ita kuma tana can an tanadan maka ita a ajiye. O iddar da Allah ya ce an tanade ta tana nan. Wannan yana ɗaya daga cikin wani abu da muke so mu kai gare shi ma, yan uwa, mu buɗe basiranmu mu kalle shi domin a fahimta fiye da yadda muke faɗa. Wato yana ɗaya daga cikin jin daɗi, wani abu na balaga shine bishara. Duk sanda abu na alheri zai samu mutane, yi musu bishara. Kafin abin ya zo, daɗin zai maimaye su, su ji daɗi da annashuwa, su yi maka kyakkyawan fata.
Amma kana da iyali baka taɓa yi musu bishara ba, baka taɓa zuwan musu da abin da zai saka ransu ya fari su ji daɗi ba. Kana da al'umma, kullum abin da zai zo bakinka sai sharri, sai muguwan magana. Ai wannan mulkin da muke dan mamu ne, nan gaba sai an neme mu. Uwa ka wannan maganar. Bashiru, ku yi albishir, ku kyakkyawan maganganu ga kowa, ku daina jawo bala'i. A faɗi maganganu a matso da mutum nesa kusa mai kyau. Daga nan gurin sai ɓangare na biyu, wanda idan aka tambaye shi ma rabbuka wa ma dinuka wa ma za qala li hadha rajul, ana tambaye sa saboda munafunci da rashin tsoron Allah, saboda yanayi da ya rayu a ciki, saboda mugayen kalamai da ya akan bayan Allah, saboda dabarbare fuska harsansa da ya da munanan maganganu, ya zama yana cikin munafukai. Allazi ya'ti haula bi wajhin wa ya'ti haula bi wajhin akhar, ya zo gurin wannan da wannan fuska, ya je gurin waccan da waccan fuska. Wani malami yana fassara shi saboda mubalaga, ya ce ai daga annafiqa ne, ramin yanyawa. Ita idan ta yi rami ɗaya a nan sai ta yi ƙofofi kuma da yawa a wani gurin. Kana zaune nan kana jiran ta fito, sai dai ka ji ta ta fita ta can. Lallai wannan ba siffan mumini ba ne, siffa ce ta waɗanda ba su da rabo a ranar lahira. Ka zama kaifi ɗaya, a san ka da idan a a kake, kada ka nemi yardar kowa. Ridan nasi wadin la yablughu, wallahi yardar mutane wani teku ne da ba wanda ya isa ya haye shi. Yardar Allah ita ce mai sauƙi. Kakka damu da sai ka ɓata mutum in kana kan gaskiya, ka dai mu'amalance shi da kalmomi da mu'amala mai kyau. Allah ya yabi sahabbai, ya ce a tsakaninsu suna tausayin junansu, suna yi wa junansu kalamai masu taushi. Wa bi rahmatin minallahi limtala, saboda rahama Allah sai Allah ya sa ma'aiki ya zama mai taushin hali, mai taushin kalamai. Amma baya nufin ka zama uzun, kawai ka je nan sai ka burge wani, kai ƙarya ka zagi wani a nan don ka sami yardarsa, kai ƙarya ka je gun wancan ka zage shi don ka sami yarda. Me za ka yi da yardarsu? Ka fito a mutum. Wala ko magana ya zo gaya maka ce a'a, alaƙan mu da wani idan aka ji maganan nan a gurina ko aka ganni ina tattaunawa, mutunci na zai zube, mutunci na zai zube a gurin Allah. To munafunci yana ɗaya daga cikin abubuwan da an wa mutum wannan tambayar sai fara, ni dai na ji mutane suna cewa ai Allah ne Allah, shikenan. To ya shiga talauci da tsiyar da ba shi ba arziki. Azanallahu wa ajarana. Allah ka taƙaita mana, ka kiyaye mu, ka tseratar da mu ya Allah. To wallahi mutum yana wannan zamiyar ya shiga talaucin da ba shi ba arziki, ya shiga tsiyar da ba shi ba rabauta. Sai a hasko masa gidansa na aljanna, sai a ce ga gidanka na aljanna, da ka yi ba Allah, da ba ka yi munafunci ba. Zai wube shiga ya ce ai yanzu an ƙwace ba naka ba ne. Sai a kawo masa gidansa na wuta. Yana ɗaya ana kawo masa, ya razana ya gudu ya ce to ina kai ina razana, ai nan ɗin dai nan ka nufa. Sai ya zo bil'akas yana ce Allah ka sa kiyama ba za ta tashi ba saboda tsoron shiga gida. A ce ai kiyama ai sata kuma ai wannan an gama ai. Eh ai amran maqadiyan Allah ya zartar an gama, kawai yanzu sai dai ka jira. To nan ma akwai abin koyin da nake so ƴan uwa masu albarka mu ba da muhimmanci a kansa. Daga cikin abin koyin da nake so mu ba da muhimmanci a kansa shine lallai azaba ne da cutar kai ka dinga yi wa kanka tunanin shari. Mijinki zai kishiya, kin je kin binciko tun shekara 2-3 kafin a yi auren, kin shiga tashin hankali da masifa, kin je kin kasa zaman lafiya, kin kasa zama natsatsiyar da zai samu nutsuwa a gunki. Kullum kina kuma sa masa kwaɗayin auren saboda bai samu abin da yake so a gida ba, ya kasa nutsuwa. Mu daina jawo kanmu bala'i. Duk abin da ya ɓuya gaba gare mu to ni'imar Allah ce. Shi yasa wasa kata an ashiya'an, wasu abubuwan Allah ya shiru aka rabu da mu. In tubda lakum tasu, mutanen Annabi Musa sun halaka saboda yawan tambaye su, ku yanka sanuwa wace iri, wace kalar, wace shekarun, duk tambaya ɗaya sai Allah ya tsananta musu. Fa zaba wa ma kadu ya fa'alu, suka zo suka yanka ta da ƙyar da ɗan banzan wahala. To mu daina jawo kanmu bala'i, azaba ce daga cikin azabobin da Allah yake wa wa'inda suke munafukai da kafirai. Masu kallon mu da sauraron mu a dakace mu.
Kana.